Amma ba'd, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai maraba da zuwa. Fatan Allah ta'ala ya bashi ikon gabatar da wannan lacca, a yi ta lami lafiya kuma a gama lafiya. Allah kuma ya sanya alkhairi. Kowa ya san dai maudu'in da za a gabatar shine siffofin shugaba na gari a musulunci. Mu gane waye shugaba, kada mutum kuma ya dinga sanya cewa ya dinga hangen shugaban kasa kawai, yana hangen gwamna, yana hangen kaza da kaza. Tun daga gida ma akwai shugabanci mai girma akan haka. To saboda haka malam zai gabatar da wannan lacca yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, saboda lokacin ya riga ya dan tafi. Wanda zai gabatar da Allah ta'ala ya so yanzu nan, shugabanci, wato siffofin shugaba na gari a musulunci, wanda yau ɗin nan 13 ga wata ko na Ramadan, shekara 1432. 12 ne? To da saura shi 12 ga wata. Muna fata Allah ta'ala ya sanya alkhairi kuma ya karɓa mana ayyukanmu, wanda daidai ga 21 ga watan bakwai da shekara 2013. Wanda ya gabatar da wannan lakta shine Malam Musa Asadu Sunna. Allah ta'ala ya taimake shi wajen gabatar da wannan abubuwa. Sannan kuma na ƙara tunasar da bayin Allah, tambayoyin za a yi don Allah a yi shi yadda ya dace. A yi tambayoyi wanda yake da alaƙa da darasin da za a yi, na kada gaba a amsa maka tambaye ka baka ce kuma ya kaza ya kaza, dan zai tafiya karatun zai fi tafiya daidai wa daida. Amma ka dinga shigowa da ba su dace ba, sai ga abubuwa sun rikice. Allah ya samu dace. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna inda ya fi ko'ina daraja da alfarma da kima a doron ƙasa, shine ɗakin Allah. Allah kaɗai nake roƙo, kada Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama musiba a kanmu. Wannan maudu'i da aka ce a yi magana a kansa yana da faɗin gasken gaske kuma yana da wahala. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe ni wajen abin da zan faɗa in faɗa saboda neman yardarsa, kuma Allah ya sa duk abin da zan faɗa ya zamanto madogara ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A harka ta shugabanci, harka ce wacce take da ainihin wato muhimmanci kuma take da ainihin wato wahalar gasken gaske. Shi yasa na kassama maudu'in kusan gida biyar ko shida. Na farko akwai buƙatuwar al'umma zuwa ga shugabanci. Dole ne kowace al'umma idan aka ce ta haɗu, to tana buƙatuwar shugabanci. Wannan yasa a musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce bai halatta ba a samu mutane uku za su tafiya face sai an samar da a cikin na ukun a samar da shugaba. Na daga cikin musiba al'ummar musulmi shine mun rasa shugabanci. Babu. Ta yadda ko a masallaci, mafi yawancin masallatan mu sai ka ga ba shugabanci. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, a cikin littafin Imamul Bukhari a Kitabus Sala. Akwai lokacin da manzon Allah ya zo sallah ya ce i'tadilu safu sufufakum yarhamukumullahu. Bayan an tsaye da sallah, an tsaye da iqama, annabi ya rage kabbara, sai ya tuna akwai janaba a jikinsa, sai ya fita ya koma gida. Sahabbai na tsaye har sai da ya je wanka ya dawo, sannan ya kabarta sallah. Kai yanzu kai ne duba za a yi a ce ai ba shi kaɗai ba ne, ai wani ma ya islamiyya, saboda haka shige yi sallah, ba wanda zai jira ka wallahi. Akwai ran da wata rana Shurem, ɗaya daga cikin malaman harami, ya zo shi ma an tada iƙama, abin da ya rage ya yi sallah, ba wanda ya san me ya faru. Bayan ya ce sahu sufufakum i'tadilu wa la taktalifu, ya ce kowa ya tsaya inda yake. Ya je ya fita ya gama abin da zai, ya ta kwashi mintuka sun kai wajen 40, sannan ya dawo ya kabbara, sannan ya sallah, saboda girmama harkar shugabanci. To duk al'ummar da ta rasa shugabanci babu abin da za ta iya yi. Ba mu da shugabanci hatta a masallaci. Wannan ɗaya daga cikin ainihin wato musiba ne, Allah ya kiyaye.
Sannan na biyu, akwai ainihin wato maganan akwai a'immatun yahduna bi amrillahi, akwai kuma a'immatun yad'una ila nari. Akwai shugabannin da suke shiryuwa da shirin Allah, suna kiran mutane zuwa ga alheri, akwai kuma a'immatun yad'una ila nari. Abu na uku shine hanyar da ake kafa shugabanci, hanyoyi ne guda uku. Sannan abu na huɗu shine ainihin wato sharaɗin wanda ya kamata ya zama shugaba a cikin al'umma. Kuma in zan yi magana a musulunci zan yi magana, kar in yi magana a musulunci wani ya ɗauko demokuraɗiyya yana buga misali da ita. Ba abin da ya haɗa ni demokuraɗiyya, demokuraɗiyya lalura ce take sa a shige ta. Ina fata an fahimta. Saboda haka da zaran kai magana a musulunci, wani sai ya kalli tsarin da ake ciki sai ya ba da hukunci. A an ce ne a musulunci, musulunci kuma daban, demokuraɗiyya daban. Duk malaman duniya sun yi ijma'i demokuraɗiyya kafirci ce. In ka ga musulmi a cikin ta, lalura ce ta kai shi. Kamar famani tsirra gaira bagin ne, wanda ya samu kanshi a halin tafiya bai samu wani abinci da zai ci ba sai mun shi, to fala isma alai, shine kawai. Sannan abu na gaba wanda shine na biyar shine idan mutum ya kwaci shugabanci da ƙarfin tsiya, za a bi shi ko ba za a bi shi ba? Za a yaƙe shi ko ba za a yaƙe shi ba? Abu na shida shine shugabanni adalai da kuma shugabanni azzalumai, mai matsayin musulunci a kansu? Ina ba ta fahimta. Allah ta'ala ya shirye da mu. Abu na farko, kamar yadda muka ce, buƙatuwar mutane zuwa ga shugabanci. Lokacin da Allah zai halicci wannan duniyar ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa, wato wanda zai zamanto wakili na gurin zartar da hukunce hukunce na a doron ƙasa. Mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, da na ka sanya a cikin wannan ƙasan wanda zai zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, alhali mu mala'iku mu muna tasbihi muna tsarkake ka, ba ma yin sabo. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To abin da kuwa Allah ya sani wanda mala'iku ba sani ba, ai la tu'addu wa la tuhsa, ba zai ainihin wato kirgo ba. Da haka suka ce fi'ilin inni ja'ilun ismu fa'ilun ne ya amalu amala fi'ilihi. Da haka shi yasa khalifa sai zamanto maf'ulun bihi ne, tunda ismu fa'ilin ne ya amalu amala fi'ilihi. Inda ba qur'ani ba ne, idan ka cire ja'ilun ka kawo fi'ilin ja'ala zai zauna. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni aj'alu fil ardi khalifa, ni zan dinga sanya ainihin wato khalifofi a bayan ƙasa. Wannan ita ce aya ta biyu ta farko. Aya ta biyu cikin suratu Sad, kamar yadda bayani zai zo daga baya akan ta, wacce Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Kenan fi'ilin inni ja'ilun, tunda ismu fa'ilin ne ya amalu amala fi'ilihi, aikin shugabanci da khalifanci Allah shi zai ci gaba da ainihin wato sa. Bayan ya sa Annabi Adamu, shi yasa ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan ya sanya ka khalifa a bayan ƙasa. Shi yasa Dawud ma ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fa kun bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Imam al-Qurtubi bayan ya kawo wa'annan ayoyin guda biyu sai yake cewa hadhihi al-ayatul karima, wannan ayar mai karamci, hadhihi al-ayatu aslun fi nasbil imamin wa khalifatin, wannan aya ita ce asali wajen kafa shugabanci a cikin al'umma. Yusma'u lahu wa yuta'u, dole a saurari abin da zai faɗa sannan kuma a yi masa ɗa'a. Kullum mun ce ana buƙatar saurare, saurare in an ji amfaninsa shine ya haifar da ɗa'a. Yace litastami bihi kalimatu, domin kalma ta haɗu a kansa, wa tunfazu bihi ahkamu, ta yadda hukunce hukunce za su dinga zartuwa. Yace wala khilafa fi wujubi dhalika bainal umma wala bainal a'imma, ba saɓani tsakanin wannan, tsakanin al'umma da kuma ainihin wato shugabanni. Ila an qala, har zuwa inda Imam al-Qurtubi ya ce wa daliluna qaulillahi jalla wa ala wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima ila akhir al-aya. Wannan ita ce aya ta farko. Bayan wannan Allah ya ci gaba da sanya in ya tafiyar da wasu ya biyo da wasu a matsayin khalifofin wasu. Ya ba mu labari cewa ila adin akhahum huda, zuwa ga adawa mun turo dan uwansa ainihin wato Hud. Da ya zo ya ce masa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Yace ku bauta ma Allah, a sama da ƙasa ba wanda ya cancanci a bauta ma in ba Allah ba. Afala tattaqun? Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Bayan da ya gama bayani, sai aka samu manyan gari suka miƙe suka ce, qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin. Muna ganin kai wawa ne. Saboda haka batanci ga addini da masu addini ba wai sabon abu ba ne. Inna lanaraka fi safahatin, muna ganin kai wawa ne. Kusan kuma wannan shine kallon duk mutumin da ake mai yanzu yantasibu ila addini, wanda addini bai dame shi ko yana kallon kai wawa ne, baka san harkar rayuwa ba, baka san waye ba, alhali kuma shine wawan. Inna naraka fi safaha, muna ganin kai wawa ne. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhib, muna ganin ma kai makaryaci ne. Qala ya qawmi laysa bi safahatun, ya ce ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, uballigukum risalati rabbi, na riga na isar muku da sako daga gurin Allah. Sannan wa ana lakum nasihun amin, ni mai muku nasiha ne kuma amintacce ne daga gurin Allah. Yace masa au ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, yanzu kuna mamaki wa'azi ya zo muku daga gurin Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hanyar wani mutum daga cikin ku, liyundirakum, dan ya muku wa'azi. Yanzu wannan abin ya kamata ya baku mamaki. Sai ya ce musu wadhkuru, ku tuna fa, id ja'alakum khulafa min ba'di qaumi nuh, lokacin da Allah ya sanya ku khalifofi bayan ya hallaka mutanen annabi Nuhu. Wa zadakum fil khalqi basda, sannan Allah ya ƙara muku girman halitta. Fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, lalle za ku samu babban rabo. Kun ga bayan Allah ya tafiyar da mutanen annabi Nuhu, sannan sai ya kawo su, su kuma suka zama ainihin wato khalifofi a bayan ƙasar. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu, bayan wannan Allah ya kuma ce mana wa ila samuda akhahum salih, shi ma samuda mun tura dan uwansa Annabi Salihu, da ya je ya ce musu qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya fadaruha ta'kulu fi ardillahi. Bayan ya ce su bauta ma Allah shi kadai, sun ce ba za su yadda ba in dai shi annabi ne daga gurin Allah ya nuna wata aya da take nuna cewa Allah ne ya aiko shi. Suka ce ga dutse nan, ya sa taguwa ta fito daga ciki, ya sa taguwar ta fito. Sai Allah ya ce to hadhihi naqatullahi lakum aya fadaruha ta'kulu fi ardillahi, ku ƙyale ta ta ci abinci a ƙasan Allah, wala tamassuha bisu'in, kada wanda ya taba ta da wani abu na cuta. Idan ku aka taba ta to wani abu zai iya biyo baya kuwa. Fa ya'khudhukum adabun alim. Sannan ya tunatar da su cewa wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adin, ku tuna Allah ya sanya ku kun zama khalifofi bayan ainihin wato adawa. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce mana an man yujibul mutarra, waye yake karɓa ma mutumin da ya matsu, sannan iza da ahu, lokacin da ya kira shi, wa yakshifu su'a, duk abin da al'umma take fama da shi na cuta ya yaye musu, waye yake yin wannan? Amsa shine Allah. Sannan wa yaj'alukum khulafa'a, sannan Allah ya sanya ku ku zamanto khalifofi, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku khalifofi a bayan ƙasa. In wannan ya tafi, wannan zai tsaya makofin wannan. Waye yake yin wannan? Shi yasa ya ce a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani Allah da ya kamata a bauta ma banda Allah da aka sani? Sai ya ce amma duk da haka qalilan ma tazakkaru. Sannan ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shine wanda yake sanya ku kuke maiwa a bayan ƙasa, wannan ya tafi wannan ya biyo baya. Sannan wa rafa'a ba'adakum fawqa ba'adin darajatin, sannan Allah ya daga sashen ku a saman sashi akan daraja. Me yasa ya haka? Sai ce liyabluwakum fi ma atakum, dan Allah ya jarraba ku cikin abin da ya baku. To in mutum a rayuwa ya kasa gane cewa in Allah ya bashi abu jarrabawa ne, to ya shiga uku. Shi yasa Allah ya kasa mutane gida biyu, ya ce wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Wannan aka bashi kuɗi, aka bashi shugabanci, sai ya dinga ganin cewa Allah ya karrama shi, ya girmama shi. To amma in ka fahimci jarrabawa ne, to insha Allah wannan zai taimake ka ka ci jarrabawa. Shi yasa ya ce inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Wannan yana daga ciki. Wannan yasa lokacin da Allah ya ce liyabluwakum fima atakum, dan na jarraba ku cikin abin da na baku na ainihin wato wannan ya maye mu wannan, da wasu suka kasa fahimtar jarrabawa ne, Allah ya ba su shugabanci, suka zo suka yi ɓanna, suka yi fasadi, sai matsala ta biyu baya.
Allah ya ce wa laqad ahlakana alquruna min qablikum, mun halakar da karninnika kafin ku wannan al'ummar, lamma zalamu, yayin da suka samu shugabanci a hannunsu suka yi zalunci. Waja'atkum rusuluhum bil bayyinati, manzannin Allah suka zo musu da hujjoji daga gurin Allah. Wa ma kanu liyu'minu, Allah ya ce ba su yi imani ba. Kazalika najzi qawmal mujrimin, haka muke sakawa mutane mujrimai. Sai ce thumma ja'alnahum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Su wa'ancan da suka ƙibin Allah muka hallaka su, bayan mun hallaka su sannan wanda suka biyo baya sai muka khalifantar da su a bayan ƙasa bayan wa'ancan. Me yasa muka yi haka in ji Allah? Allah sai ce liyanzura kaifa ta'malun, dan su ma wa'annan da muka ba su shugabancin makalli me za su yi. Ina fata an fahimta. Yanzu ba ana magana canji ba, to akwai abubuwa guda uku. Shin canjin nan da ake magana a ƙasan nan, anya da gaske mutane sun shirya neman canjin? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a mutanen da za a yi ma canjin, idan an yi canjin mai zai biyo ba? Yanzu kuna kallon dai abin da ya faru a Misira, yadda mutanen ƙasa suka tashi suna son canji. An canza ko ba canza ba? An canza. Da aka yi canjin mai biyo ba? Ko shekara ɗaya ba a yi ba, ko shekara ɗaya kenan. Su dai mutanen da suka yi canjin su suka ƙara tashi yanzu suna neman wani canji. Abinda Mursi ya faɗa ya ce wanda suke adawa suke zugu wannan wutar, ya ce za mu sauka daga gwamnatin mu ba su, mu ma sai mu koma gefe mu yi musu adawa mu cinno wata wutar. Shikenan. Kaga idan ana haka kenan ba ran da ƙasar za ta ci gaba. To shekara ɗaya me za ka yi a shekara ɗaya a shugabanci? Ina fata an fahimta. Wannan yana daga ciki. Saboda haka Allah sai ya ce liyanzura kaifa ta'amalun, dan ya kalli me za su aikata. Kamar yadda annabi ya ce innamad dunya hulwatun khadiratun wa inna Allaha mustakhlifakum fiha liyanzura kaifa ta'malun. Wannan duniyar kore sai mai daɗi ce, Allah zai shugabantar da ku a kanta ta yadda in wa'annan sun tafi wa'annan su zo, Allah kawai abin da yake kallo ya ga me kowa zai aikata a cikinta. Sannan ya kuma cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, Allah shine wanda yake sanya ku wasu su maye mai wasu. Da kai ne a kujera sai ka tafi wani zo ya karɓa, khala'ifa kenan. Da kai ne a ofis, in ka yi amfani da damar ka ka taimaki addini shikenan, in ba kai ba ka tafi wani ya zo ya karɓa, khala'ifa. Da haka Allah ya ce faman kafara fa alaihi kufuru, duk wanda ya amfani da damar da Allah ya bashi ya kafirce ma Allah, to zai ga sakamakon kafircin sa kuwa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta, wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa khasara. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Mun jarraba Annabi Ibrahim da wasu kalmomi sai ya ci jarrabawa. Qala inni ja'iluka lin-nas imama. Sai Allah ya ce to mun sanya ka ka zamanto kuduwa, jagora, abun koyi. Qala wa min dhurriyyati, ya ce har da zuriyata. Allah ya ce qala la yanalu ahadu zalimina. Ina fata an fahimta. Shi ko Annabi Ibrahim Allah ya faɗi sifa guda shida a kansa. A wata ayar Allah ya faɗa mana mai imam ɗin, ya ce inna Ibrahim kana ummatan. Annabi Ibrahim ya kasance kuduwa ne, jagora ne, abin koyi. Sannan qanitan lillahi, yana jin tsoron Allah. Hanifan, mutum ne kullum wanda yakan nemi gaskiya ne ina take, ya ba ruwan shi da ƙarya. Walam yakun minal mushrikina, sannan bai daga cikin mushrikai. Sannan shakiran li'an'umi, yana gode ma ni'imar da Allah ya yi masa. Sannan Allah ya ce ishtabahu, mun zaɓi Annabi Ibrahim, wa hadahu, sannan mun shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan wa atinahu fid dunya hasana, mun ba shi yabe mai kyau a duniya. Shi yasa duk masu addinin duniya ba mai zagin Annabi Ibrahim. Sannan Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihina. Sannan a lahira yana daga cikin ainihin wato shugabanni, ko yana daga cikin ainihin wato nagartattun bayan Allah. Wannan shine. Don haka duniya ta dare gida biyu, sai aka samu a'immatun yahduna li amrillahi, Annabi Ibrahim da wanda suke tafiya akan tawagarsa. Shi yasa a suratul Anbiya da ya faru tun daga kan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi magana akan sa. Bayan ya zo yi magana akan Annabi Musa da Harun, cewa laqad atina Musa wa Harun al-furqana wa diya'an wa zikra lil muttaqin alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Yazo yi magana akan Annabi Ibrahim kansa, wa laqad atina Ibrahima rushdahu wa kunna bihi alimin.
Ya zai magana akan ainihin wato Annabi Lut, wa Lutan atina hukuman wa ilma. Ya zai magana akan Annabi Suleiman da Annabi Dawud, wa Dawud wa Suleiman idh yahkumani fil haras. Yi magana akan Annabi Nuhu, zai magana dukkan akan annabawan. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa ja'alnahum a'immatan, sai muka sanya su ainihin wato shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiruwa da umarnin mu, inji Allah. Wa awhayna ilaihim fi'ilal khairati, sai muka yi musu wahayin aikin alheri, wa iqamas sala, suna tsaye da sallah, wa ita'az zakka, suna ba da zakka, sannan wa kanu lana abidina, sun kasance mu suke bauta ma, inji Allah madaukakin sarki. Sannan Allah ya faɗa cikin Suratu Sajada ya ce wa laqad atina Musa kitaba, mun ba Annabi Musa littafi, fala takun fi miryatin min liqa'i waja'alnahu hudan li bani Isra'il waja'alna minhum a'immatan, mun sanya a cikin su akwai shugabanni, yahduna bi amrina lamma sabaru, suna shiriwa da umarninmu lokacin da suka yi haƙuri. Sannan wa kanu bi ayatina yuqinuna, sun kasance suna da tabbas akan ayinmu. Da haka Shekul Islam bin Taimiyya yake cewa yana daga cikin abin da ke sa Allah ya tabbatar da ɗan adam ya zama imam a addini shine ya haɗa abu biyu, as-sabr wal yaqin. Ya zamanto yana da haƙuri wajen in Allah ya ce ya abu zai, in ya ce ya bari ya bari, in ya jarraba shi da musiba zai ɗauka. Sannan yana da tabbas akan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, yana da tabbas haka abin yake. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai a'immatul fajara, fajiran shugabanni. Kuma haka duniya take yanzu. Shi yasa a duk duniya yanzu babu adilan shugabanni a duniya irin shugabannin ƙasar Saudiya, babu. Wannan magana ina faɗanta bil yaqini. Adalcin da ake a Saudiya, da ana yin 1 bisa 10 a Najeriya, da an zauna lafiya. An fahimta yi. Allah madaukakin sarki ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi. Allah yana maganan Fir'auna cewa yayi girman kai da shi da mutanen shi ba tare da gaskiya ba. Wa zannu annahum ilaina la yurja'un, sai suka tabbatar, suka yi zaton cewa ma ai ba za su komo gurin mu ba. Allah ya ce fa akhadnahu wa junudahu fa nabaznahu fil yammi, da shi da mutanensa sai muka kama su a ruwa. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu zalimi, ka kalli ƙarshen duk wani azzalimi ka ga yadda zai ƙare, ko kusa ko nesa. Shi yasa Annabi ya ce inna Allah la yumli lil zalimi hatta idza akhadahu lam yuflituhu. Duk wani azzalimi da kaga ya ci ya sha yayi na to an ɗaga maka kafa ne. Akwai ranar da in Allah ya kama shi ba wanda ya sai ƙwace shi. Sannan waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari. Sannan Allah ya ce irin su Fir'auna shugabanni ne wanda suke kiran mutane zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, ranar alkiyama kuma in za a sa su wuta ba wanda zai taimake su. Sannan wa atba'anahum fi hadhihi dunya la'ana, mun biyo musu da la'ana, tsinuwa, bayan sun gama wannan rayuwar ta duniya. Duk wanda ya kira Fir'auna, in dai mutumin kirki ne, zai ci Allah ya tsine mai albarka, ko kuwa? Sannan wa yawmal qiyamati hum min al maqbuhin, ranar alkiyama Allah ya ce suna daga cikin waɗanda za a munana. To wannan yana daga cikin matsalar shugabanci. Idan ka yi abin kirki, in ka tafi ka bar yabo mai kyau. In ka yi abin tsiya, in ka tafi duk wanda ya tuna da kai ya ce Allah ya tsine ma albarka. Ba haka ake yi ba? Haka ake yi. To sai mutum ya yi ƙoƙari. Sannan Allah ya ce wa innaka su aymanahum min ba'da ahadihim wa ta'anu fi dinikum, sai ya ce faqatilu a'immatal kufri. Akwai shugabannin kafirai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sannan Allah wani gurin ya ce inna fir'auna wa hamana, ko inna fir'auna ala fil ardi, Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, wa ja'ala ahlaha shiya'an, ya sanya ƙasa yanki yanki, yasta da ifa ta'ifatan minhu, yana cutar wata jama'a daga cikin su marasa ƙarfi, yuzabbihu abana'ahum, ya dinga yanka 'ya'yansa maza, wa yastahayi nisa'ahum. Malamai suka ce wa yastahayi nisa'ahum shine a samu wani guri in ka fi 'yan mace a kawo ta, in ta girma a dinga fasikanci da ita. Haka Fir'auna ya dinga yi. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa yastahayi nisa'ahum, sai ce innahu kana minal mufsidina. Fir'auna yana daga cikin masu ɓanna, 'yan ta'adda a doron ƙasa. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, kamar da kaga dai ana yi a ƙasar nan, fir'aunanci fir'aunanci, unguwan masu kuɗi daban, ta talakawa daban, ya ibadiyal ladzina amanu, titinansu daban, ruwan shansu daban, wutarsu daban. Ba haka ake ciki ba? Haka ake ciki. Ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an, yanki yanki, haka ake. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To da haka Fir'auna da ya zo yi wannan, Allah sai ce wa nuridu an namunna alal ladina stud'ifu fil ardi.
Mu kuma muna nufin fa sai mun yi baiwa akan mutanen da ake cutar su, ake raunata su. Sannan wa naj'alahum a'immatan, sai mun sanya su su ne shugabanni nan gaba. Wa naj'alahumul warithi, sai mun sanya su su za su gaji ƙasar bayan mun hallaka Fir'auna. Sannan Allah ya ce sai mun nuna wa Fir'auna da Hamana abin da suke gudun kar ya faru sai ya faru, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yasa bayan abin da ya faru, Allah ya tayar da Annabi Musa, tunda dalilin kisan shine saboda kar a haifi Annabi Musa. Shi yasa malamai suke cewa in al'umma za ta koma zuwa ga Allah, duk abin da kake tunani na gata Allah sai ya mata. Domin Fir'aunan nan da in an haifi ɗa yake sawa a kwantar da yaron a kashe saboda tunanin ka a haifi wanda aka ce me za a haifa. Saboda shi Allah al'azizu ne kuma alhakimu ne. Al'azizu shine alladhi yaghlibu wa la yughlabu alaihi. Sannan alhakimu wanda shi kaɗai yake hukunta abu yadda ya ga dama, sannan in zai yi abu yayi abu da kyau. Sai aka haifi ɗan, sai ya ɗauki Annabi Musa ya ba Fir'auna ajiyar ɗan. Ya taso a gidansa, ya ci abincinsa, ya girma a gidan, kuma ya hana shi kashe ɗan. Haka yi masa. Bayan Annabi Musa ya taso ya girma, qala Musa li qaumihi ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa ya ce mutanen shi, ku nemi taimako da Allah sannan ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Wannan ƙasar da muke ganin ta ta Allah ce, yana gadar da ita akan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Sannan wal aqibatu lil muttaqin, ya ce musu amma kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ga masu tsoron Allah. Qalu, suka zo suka ce, udina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Tun kafin a haife ka fa ake mana azaba, bayan an haife ka ma an ci gaba da mana azaba. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Ku yi haƙuri, Ubangiji ya yi kusa ya hallakar da maƙiyanku. Amma in ya hallaka maƙiyanku, me zai biyo baya? Wa yastakhlifakum fil ardi, Allah zai ɗauki shugabancin zai ba ku. Fa yanzura kaifa ta'amalun, kuma zai ga me za ku yi. Ina fata an fahimta, ina fata an fahimta. To ba wane ya tafin ba, aji wane ya tafin, kai in wane ya tafi me za ka yi? Shine matsalar. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Wannan shine. Da haka wannan shine abin da malamai suka ce a gurguje. Na farko suka ce sharaɗin kafa shugabanci a cikin al'umma sharaɗi ne guda uku. Shek Aminu Shankiki a littafin shi na tafsiri Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an da Imam Al-Qurtubi a littafin sa na tafsiri, mafi yawancin ɗaliban da za su bincika za su iya zuwa su je su samu ƙarin bayani a wayannan tafsiran guda biyu sama da abin da zan faɗa. Yace fa'alam anna al-imamata tanaqidu lahu bi umuri bi ahadi umuri. Shugabanci yana kulluwa da ɗaya daga cikin al'amura guda uku. Yace abu na farko shine in ma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa da kansa ya ce wane shugaba ne. Duk wanda annabi ya kafa ya ce shugaba ne, to shugabancinsa ya shugabanci kwa. Wanda bai bi shi ban an je lahira Allah ya rusa imanin sai sa shi wuta. Tunda Allah ya ce abu annabi ya kafa wani ya ce a bi shi, kai kuma ka ce ba za ka bi shi ba. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Jubair bin Mut'im, yake cewa anna mar'atan ko atat mar'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa takallamat fi shay, sai ta magana da shi a cikin wani abu. Fa amaraha an tarji'a, sai manzon Allah ya ce mata je ki dawo. Fa qala, sai take cewa ya ara'aita in ji'tu wa lam ajidka, in naje na dawo ban same ka ba fa. Ka annaha ta'ani al kaman tana nufin in naje na dawo ban same ka ba an gitto maka da mutuwa ba. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata in lam tajidini fa ata Ababakar, in kin je kin dawo baki same ni baki samu Abubakar a bayana. Da haka suka ce wannan nassi ne bil ishara ta hanyar annabi yana nuna wa al'umma in fa babu shi a cikin al'umma to wanda zai tsaya a matsayin shi shine sayyidina Abubakar. Sannan hadisi na biyu wanda al-Imam Abu Dawud ya ainihin wato ruwaito shine hadisin Abdullahi bin Zama'a, yake cewa lammastu izza, yayin da rashin lafiya yayi tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa ana indahu fi nafarin minal muslimina, ya ce ina gurin annabi ina zaune tare da musulmi. Da ahu Bilalu ila salati, sai Bilal ya tashi ya kiran sallah. Da lokacin sallah ya manzon Allah ba zai iya fitowa, fa qala, sai ce muru man yusalli lin nasi, ku sa wani ya muku sallah. Qala Abdullah, Abdullah ya ce fa kharastu, ina fitowa daga cikin gida, fa idza Umar radiyallahu anhu fin nasi, sai na ga Sayyidina Umar. Sai yake cewa kana Abubakar radiyallahu anhu ga'iban, sai na Abubakar lokacin baya nan. Fa qultu, sai nace ya Umar qum fa salli, miƙe ka wa mutane sallah.
Fataqaddama fa kabbara, sai Umar ya miƙe ya kabbara, aka fara sallah. Falamma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sautahu, lokacin da annabi ya ji sautin Sayyidina Umar, fa qala fa wa kana Umar rajulan mujhiran, Umar mutum ne wanda Allah ya masa murya babba. Qala fa aina Abubakar? Sai manzo Allah ya tambaya ce ina Abubakar yake? Sai ya ce ya aballahu zalika wal muslimuna, ya aballahu zalika wal muslimuna. Allah ya ƙi, musulmi sun ƙi a ce wani ya shugabanci mutane a wajen sallah sai na Abubakar yana da rai. Sai ya ce li yusalli linnas Ibnu Abi Quhafa, a je a nemo dan Abi Quhafa Abubakar ya zo yawa mutane sallah. Ya qulu zalika mugdiban, sannan manzon Allah yana faɗin wannan maganan ga fushi tattare da shi. Fa bu'isa ila Abi Bakarin faja'a ba'da an salla Umaru tilka sala fa salla bin nasi. Sai Abubakar ya zo bayan fa Umar ya yi sallan, sannan annabi ya sa Abubakar ya shiga aka sake sallah don ya nuna cewa fa in ba shiga wanda zai tsaya a matsayin shi. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa ya ba za mu amincewa mutumin da annabi ya amince masa ba a harkar lahira, ya ba za mu amince masa akan harkar duniya ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine abu na farko. Ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nassaba ya ce wani shugaba ne, wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, malamai suka ce sayyidina Abubakar ya yi shugabanci ne wato bittifaqi ahlil halli wal aqdi ala bai'atihi. A samu ahlul halli wal aqdi shine mutanen da ake ganin sun fi kowa tsoron Allah da ilimi da gogewa a harkar rayuwa, mutum 5, 6, 10, 20, 30 a cikin gari. Sai a ce to wa'annan mutanen su ya kamata su zaɓo shugaba. To in Allah ya da mutanen da ake musu kyakkyawan zaton suna da imani, suna da alaƙa da Allah, in suka haɗu suka ce wane ya zo ya zama shugaba, da wahala su yi zaɓen tumun dare. To amma ita demokuraɗiyya majority carry the vote ake ko, da limami da karuwa duk girman ƙuri'ar su ɗaya, ba haka ake ba? Haka ake yi. Shi yasa Qur'ani da ya tashi rushe aksari yayi, duk inda ya tashi sai ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Yace wa kasirun walakinna aktharan nasi la ya'lamun walakinna aktharan nasi la yu'minun. Haka Allah yake ta faɗa. Amma in ya tashi yabo sai ya bi alƙilla, ya ce qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tashkuruna. Saboda haka tun daga nan zaka gane demokuraɗiyya dama ta ci karo dawa da musulunci. In kana neman ƙuri'a dole sai ka je ka nemo 'yan luwaɗi ka zauna da su, mazinata, watakila ma a gurin kamfi har gidan karuwai sai ka je. In ba haka ba ko wallahi sai sun kama matsala, ko kuwa a shararai sai sun kama matsala, kamar yadda abin da yake faruwa kenan. Wannan shine abu na biyu. Da haka wasu daga cikin malamai suka ce inna imamata Abi Bakarin minhu, shugabancin sayyidina Abubakar lil ijma'i halil halli wal aqdi. Shi yasa da wannan matsala zaka iya raddi akan ɗan Shi'a wanda zai zagi sahabban annabi akan matsalar shugabanci. Shine ahli sunna ko a malaman sunna suna da fahimta guda biyu. Akwai wanda suke ganin sayyidina Abubakar ya zama shugaba ne da wa'incan hadisan na annabi ta hanyar ishara, annabi ne ya naɗa shi. Akwai wanda suke ganin cewa ya zama shugaba ne ta hanyar ahlul halli wal aqdi. To in wannan ka ɗauka, in ma wannan ka ɗauka, in ɗin shi'a ya kawo maganan kai masa raddi cewa ai Ali bin Abi Talib shi ma ya faɗa a cikin Nahjul Balaga ya ce inna mashura lil muhajirin wal ansar. Al'amarin shugabanci bayan annabi tsakanin muhajir ne, mutanen Makka da ansar. Ya ce fa in istama'u ala rajulin wa sammahu imaman kana zalika lillahi rida. Idan mutanen Makka da Madina suka haɗu akan wani mutum suka ce shugaba ne, ya ce Allah ma ya yarda wannan mutumin shugaba ne. To kuma babu yadda za a yi Allah ya tara muhajir da ansar akan abin da yake kuskure ne, dukkan su a ce wai sun taru akan abin da yake kuskure ne babu daidai, wannan ba zai yi ba. Wannan yana daga ciki. Da haka malamai suka ce ba a lura da a samu mutum biyu, uku, huɗu, biyar a lokacin dan ba su yadda ba, ba a itibari da ainihin wato rashin yardar su. Wannan yana daga ciki. Ainihin wato wannan yana daga ciki. Da haka malamai suke ce ainihin wato wannan yana daga ciki. Abu na biyu, na uku shine an yi ahada ilaihil khalifa. Shine idan mutum yana shugabanci ya san wani yana ƙasa da shi mutumin kirki ne, to in zai tafi zai iya barin alamanar shugabancin al'umma a hannun shi ya yi gaba. Kuma ya zamanto yana da hujjar da in ya je lahira akwai abin da zai faɗa a gaban Allah in Allah ya tambaye shi me yasa kai haka. Ba son zuciya ba, ba ainihin wato ganganci ba. Da haka ci wannan ɓangaren ne wato Sayyidina Abubakar da ya tashi rasuwa, sai ya ba al'ummar shugabancin al'ummar manzan Allah a hannun Sayyidina Umar. Shi kuma Sayyidina Umar da ya tashi zai rasu, sai ya bar al'ummar shugabanci a hannun mutum shida. Lokacin da aka ainihin wato soke shi da wuka, Abu Lu'lu'a al-Majusi, Allah ya tsine mai albarka, ya zo ya soka ma Sayyidina Umar wuka a masallaci ya kashe shi. Bayan kafin ya mutu sai ya kira mutum shida. Akwai Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Talhat bin Ubaidillah, akwai Zubair bin Al-Awwam, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Kissar bi tamamiha, wanda yake so, tana cikin Sahih al-Bukhari, sai mutum ya je ya duba. Wayannan mutanen guda shida su ya kira, kuma dukkan su manzon Allah ya koma zuwa ga Allah yana yadda da su, dan suna daga cikin wanda Qur'ani ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Qur'ani ya yadda da su, Allah ya yadda da su, annabi ya rasu yana yadda da su. Sai ya bar al'amarin shugabanci a hannunsu, ya ce su zaɓi mutum ɗaya a cikinsu. Kun ga ahalul halli wal aqdi. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce hanya ta uku. Hanya ta huɗu, malamai suka ce shine an yi tagallaba alal nasu bisayfi, mutum ya zo da takobi ya ƙwace shugabanci. Wa yanzu al khilafatu bil quwwa hatta yastatibba lahu al amru, ya kwaci shugabanci da ƙarfin tuwo har sai ya zama shugaba. Wa tadina lahu an-nasu lima fil khuruj alaihi hina idin, sai mutane su masa biyayya saboda abin da za su ga cewa in an masa tawaye za a zubar da jinin al'umma, za a rarraba kan mutane. To wannan ita ce hanyoyi guda huɗu da ake tabbatar da ainihin wato shugabanci. To wannan hanyar ta uku ko ta huɗu, idan lokaci ya ba mu, ita ce wacce za a ainihin wato magana a kanta. Sharaɗin shugaba da ake so mai shugaba ya cika. Na farko, malamai suka ce akwai sharaɗi na farko, an ya kuna ƙurayshiyar, ya zamanto daga cikin Ƙuraishawa. Ina fata an fahimta. Amma wannan sun ce imamul a'azam ne, amma malamai sun ce da dama wannan sharaɗin ba muttafaqun alaihi ba ne. Kawai wannan kinaya ne, ana so ya kasance ya tsaye akan addinin Allah. Saboda Jubair bin Mut'im yuhaddithu annahu balaga Muawiya wa huwa indahu fi wafdin min Quraish. Wasu bakin Quraisha sun zo wajensa, yake ce anna Abdullahi bin Amr yuhaddithu annahu sayakunu malikun min Qahtan. Yace da sannu mulki zai kasance daga Qahtan. Fa gadiba, sai ya fushi, fa qama fa asna ala Allah bima huwa ahluhu, ya ta bima huwa ahluhu, ya tashi yayi ba Allah. Thumma qala, sannan sai ce amma ba'adu, bayan haka, fa innahu qad balagani anna rijalan minkum yuhaddithuna ahaditha. Labari ya zama wasu mutanen ku sukan ba da wasu hadisai. Wayannan hadisan da suke bayawa laysat fi kitabillahi wala tuqsaru an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai ce ulaika juhalukum, wannan hadisan da kuke bayarwa ƙarya ne, ba a ruwaito su daga annabi ba. Yace fa innakum fa iyyakum wal amani, ina muku kashedi da gurace gurace, allati tudullu ahlaha, wacce take batar da mutananta. Yace ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna hadha al-amra fi Quraish, al'amarin shugabanci yana cikin Qurayshawa ne, la yu'adihim ahadun, ba wanda zai yi gaba da su akan shugabanci bayan rasuwar manzon Allah, illa kabbahu Allahu ala wajhihi, sai Allah ya kifar da fuskarsa a wuta. Amma da sharadi ma aqamu ad-din, matuƙar sun tsaya akan addini. Da haka suka ce ma din masdariya ce, zarfiya ce. Matukar Qurayshawa na kan addinin Allah suna riƙe da shi, to bai halatta wani zo yi shugabanci a kansu. To amma in suka watsar da addinin Allah ba, sai wani ya zo. Ina fata an fahimta. Abubakar da kanshi yana cewa inna hadal amra fi Quraishin, wannan al'amari na shugabanci yana cikin Quraysha matuƙar ma ata'ullaha wastaqamu ala amrihi. Wannan shine da haka suka ce kawai wannan abin da ake nunawa shine ya zamanto shugaban yana tsaye akan addinin Allah. Na biyu daga cikin sharaɗin shi shugaban, wanda babu saɓani ainihin wato tsakanin malamai a kansa, shine wato ya kasance namiji, kar ya kasance ainihin wato mace. Ina fata an fahimta. Shine min shurutul Imam al-a'azam kaunuhu dhakaran, wala khilafa fi dhalika bayna al-ulama, kar ya kasance mace. Suka ce abin da ke nuni akan wannan hadisin da ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Bakarata, Abi Bakarata, lokacin da lamma balagahu anna Farisa mallaku ibnata Kisra, lokacin da labari ya zo wa annabi cewa ƙasar Farisa sun wato ya ɗora Kisra, ya ɗora ishi mulki, ta zama shugaba. Sai manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da suka ɗauki shugabanci suka sa mace, to ba za su taɓa samun babban rabo ba kuwa.
Malamai da yawa sun yi ta ƙoƙarin raddin wannan hadisi dan sai sun sa har ma sai da suka jarraha shi Abubakar ta ɗin sahabin manzan Allah, suka ce ba mutumin kirki ba ne, dan dai kawai su samar wa da Yahudawan duniya cewa mata na da gurin zama a shugabanci. Kuma abin da zai baka mamaki ka gane Yahudanci ake, tun da aka kafa Amerika har yanzu ba a taɓa shugaban ƙasa mace ba. Ko an taɓa yi? Ba a taɓa yi ba. Amma suna ƙoƙarin sauran ƙasashen da ba nasu ba sai an samu shugabanci na mace, saboda Yahudanci ake yi. To mace kuwa akwai abin da za ta iya, akwai abin da ba za ta iya ba. Saboda haka in aka ce al'amari na shugabancin al'umma a ɗauka a ba mace, to wala an samu matsala. Wannan yana daga ciki. Ya kasance namiji ba mace ba, wannan yana daga ciki. Da haka wannan sai a yi hankali a kansa. Duk wani tawili da za a yi da wa'i da wa'i, a'a, mace tana da ayyukan da take a musulunci masu muhimmanci. Amma ba a garin nan ba, misali a cewa an naɗa gwamnan garin nan a ce mace ce, kai ma ka san za a yi kwama ta wallahi. Allah ya shirye da mu. Abdurrahman bin Amr as-Sulami, wannan shine sharaɗi na ainihin wato biyu. Sharaɗi na uku daga cikin sharaɗin wato shugaba suka ce an ya kuna wato ya kasance namiji, ya kasance an ya kuna abdan. Min shurut al-imam al-a'zam kaunuhu hurran, ya kasance ɗa ba bawa ba. Suka ce fala yajuzu an yakuna abdan, bai halatta bawa ya zai shugabanci mutane ba. Sai aka ce to ai hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wayannan hadisan ya za ku yi da su? Akwai hadisin Abdurrahman bin Abu Sulami da Hujr bin Hujr, qala suka ce ataina al-Irbad bin Sariya, mun je wajen Irbad bin Sariya, wa huwa mimma nazala fihi, yana daga cikin wanda Allah ya saukar a kansu cewa wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu fima ahmilukum alaihi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqu. Sahabbai ne za a tafi yaƙi, ba su samu abin da za su tafi yaƙi ba. Suka zo gurin manzon Allah ya ba su. Manzon Allah ya ce la ajidu fima ahmilukum alaihi, ban samu abin da zan ba ku ku hau ku tafi yaƙi ba. Sai suka juya suna kuka da baƙin ciki saboda hazanan Allah ya jidu ma yunfiqu. Su sahabbai a zamanin sun ana neman abin da za a ciyar da addini, in mutum bai samu ba fashewa yake da kuka. Mu kuma yanzu mutum yana da shi sai ya ki bayarwa da gangan, ya hana. Allazi jama'a malahu wa addada ya sabu anna malahu akhlada. Yace fa sallamna wa qulna, sai muka mata sallama muka ce masa ataina ka za'irina wa aidina, mun zo mu kawo maka ziyara sannan mu gaida kai, sannan wa muktabisina, sannan mu dan kamfaci wani abu da kake da shi na ilimi. Fa qala al Irbad, sai Irbad bin Sari ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zati yawm, manzon Allah ya mana sallah wata rana, thumma aqbala alaina, sannan ya fuskanto wajen mu, fa wa'azana mau'izatan baliga, yi mana wani wa'azi wanda ya kai makura, zarafat minha al-uyun, wanda sai idanu suka zubar da hawaye, wajilat minha al-qulub, zukata ta girgiza. Sai mai magana ya ce ya Rasulullah, kai mana ainihin wato wannan wa'azin kaman kana wa'azin bankwana, to me za ka yi mana alƙawari akan shi? Sai manzon Allah ya ce usikum bittaqwallahi was-sam'i wat-ta'a. Da haka malamai abin da suke fassara wannan was-sam'u wat-ta'a shine alal wulatil umur, akan shugabanni. Sai ya ce wa in abdan habashiyan, ko da ku bawa ne daga ƙasar Habasha aka ce ya shugabance ku. Me yasa aka ce ko da bawa ne daga ƙasar Habasha? Habasha Ethiopia ne, nan Afirka ne. Saboda shi a lokacin Balarabe a duniya ba wanda ya rena irin bakin fata. Har yanzu da yadda duniyar nan ta ci gaba, idan ka je harami kana zaune, in Balarabe ya zo daga ƙauye, in ya taka ka, in ya niyya ya baka haƙuri, in ya wago in ya ga bakin mutum ne sai ci gaba da harkarsa. Shi yana ganin inda kai baki ne ai baka kai an taka ka a baka haƙuri ba, ko kuwa? Shi yasa Annabi ya ce ko da ko bawa ne daga ƙasar Habasha, in dai an ɗora shi shugabanci, to ku yi sam'u, ku yi ainihin wato addaha. An fahimta ai? Kamar yadda zaka ga shi ma Bahaushe ya rena kabilu da dama a ƙasar nan, ko kuwa? Eh, in wani ya musulunta daga wata kabila, in ya zo aka sa shi limanci, in an yi leko an ce waye ke sallah, a ce ai wane ne baka tafa nan misali, sai ce ta ai wallahi arni arni ne, ko ya musulunta arni ne wallahi. Akwai wannan matsala, ina fata an fahimta. Saboda haka hadisin Ummul Hussein, Annabi ya ƙara cewa isma'u wa ati'u, ku ji kuma ku yi biyayya, walastu ummila alaikum abdun, ko da an shugabantar da bawa akan ku, ya kudukum bi kitabillahi, yana shugabancin ku da littafin Allah. Sai malamai suka ba da amsa akan waɗannan hadisan ta ɓangarori guda uku.
Na farko suka ce wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine annahu qad yudrabu al-masal bima la yaqa'u fil wujudi. Da iya buga misali da abin da ba dole ba ne ya faru. Fa itlaqul Abdul habashi, suka ce itlaqin bawa da annabi daga ƙasar Habasha li ajli al mubalaghati fil amr bit ta'a, saboda abun ya kai makura gurin da'a, koda ko wani ne kai masa biyayya. Wa in kana la yatasawwaru sharan an yali dhalika, suka ce a shar'ance wannan ba zai ainihin wato biyu ba. Wannan maganar Ibnu Hajar ya ambace ta a cikin Fathul Bari daga ainihin wato Imam al-Khattabi. Wannan ita ce amsa ta farko da suka bayar kan wannan hadisi. Amsa ta biyu suka ce annal murad bi isti'mal al-abd al-habashi, abin da ake nufi in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da ko bawa ne daga ƙasar Habasha, shine an yakuna mu'ammaran min jihatil Imam al-a'zam, ya kasance a wani ɓangare aka sashi shugabanci, kamar a ce shugaban ƙasa sai ya sa gwamna a wata jiha bawa. Ina fata an fahimta. Yanzu tunda ba shi ba ne Imam al-a'azam, to yanzu dole ne mutanen yankin da aka sa masu gwamna bawa su yi masa biyayya. Ina fata an fahimta. Amma suka ce ya zamanto shine shugaban ƙasa, to ba zai yiwu ba in dai bawa ne. Wannan shine amsa. Abu na uku suka ce an yakuna utliqa alaihi ismul ab, an itlaqin sunan bawa ne nazaran littisafihi bidhalika sabiqan, saboda siffar ta bi shi ne a farko ba yanzu ba. Wataƙila da bawa ne sai aka yanta shi, kamar yadda Allah zai ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyarsu. Kaga sanda zaka ɗauki dukiyar mutum ka bashi ba yana maraya ba ne, amma wancan sunan na farko yana biye da shi har lokacin da zaka ɗauki dukiyar kai me ka ainihin wato bashi. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce magana ta uku da suka ba da amsa akan wannan ainihin wato hadisi din. Sannan wato malamai suka ce wa hadha kulluhu fi ma yakunu bi tariqil ikhtiyar, wannan fa ta hanyar a zaɓi shugaba ne. Amma law tagallaba abdun haqiqatan bil quwwa, da a ce bawa zai zo ya karɓi shugabancin da ƙarfin tuwo, suka ce fa inna ta'atahu tajibu ikhmadan lil fitna, wajibi ne sai an masa da'a saboda kar a motsar da fitinar da tafi wacce ya farar yanzu. Wa saunan liddima, dan a tsare jinin musulmi, malam ya amur bi ma'asiya, matuƙar bai yi umarni da saban Allah ba. Wannan bayanin wanda yake so ya koma tafsirin Aminu Shankiki Adwa'ul Bayan zai duba ya gani. Abu na huɗu daga cikin sharaɗin shugaba suka ce an ya kuna baliga, ya kasance baligi. Fala tajuzu imamatu sabi, dan ƙaramin yaro ba zai yi ba a zo a naɗa ɗan shekara 11 ko 12 a ce shine gwamnan garin nan. In an yi haka arena mutane wayo ko kuwa. Saboda haka suka ce li adami qudratihi alal qiyami bi ab'a'il khilafa, saboda yana da ƙarancin iko akan ya game akan abin da ya shafi harkar shugabanci, ba zai iya ba. Manyan maya suke karewa da shugabancin, ballanta na dan ƙaramin yaro. Ina ba ta an fahimta. Sannan abu na shida suka ce an yakuna aqilan, ya zamanto yana da hankali. Fala tajuzu imamatul majnun, mutumin da yake mahaukaci ne to ba za a zo a bashi shugabanci ba, don wanda yake mahaukaci bai ma san kan maslahar kansa ba, ballanta na ta wasu. Ina ba ta an fahimta. Shi yasa kuma ake ta taɓargaza a ƙasar nan. Wani kana ganin sa da riga ne katuwa da shakwara da jamfa da malin malin, amma wallahi a shari'a mahaukaci ne. Shi yasa duk motar da aka ce an yi lodi mahaukaci yana tuka ta, to ka san a koda yaushe ko za a yi afka rami da ita wallahi. Allah ya shirye da mu. To wannan suka ce kar ya zamanto mahaukaci, dole ya zamanto wanda zai shugabanci al'umma yana da hankali. Sannan abu na shida suka ce an ya kuna adilan, ya kasance adali. Fala tajuzu imamatul fasik, fasiki bai halatta ya zama shugaban al'umma ba. Sun kafa hujja da ayat da muka kawo daga cikin malamai, ce Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman. Annabi Ibrahim kala ya ce wa min dhurriyyati, Allah ya ce qala la yanalu ahadu zalimi. Haka wasu malamai suka faɗa. Sannan suka ce yana shiga cikin sharaɗin adala shine ishtiratul islam, a samu sharaɗin ka zama musulmi. Li'anna al-adla la yakunu ghayr muslim, domin suka ce ba zai taɓa yiwa ba a samu mara wanda ba musulmi ya zamanto ainihin wato adali. Ina fata an fahimta. Ƙasar nan in kaga ta zauna lafiya to sai shi musulmi ne yake shugabancinta, amma wallahi ma dama ba musulmi ba ne yake shugabancin ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba, saboda musulmi ne kullum yake hana musulmi yan uwansa haƙƙinsa, kuma kaga sun yi shiru ba sa cewa komai. Kun san da yawa akan yi ku gan wanda ba musulmi yakan hana musulmi haƙƙinsa, amma ba wanda ke magana cikin musulmi. Yakan ɗauki haƙƙin musulmi ya ba wanda ba musulmi, sai kaga an zauna lafiya. Amma ba wani wanda ba musulmi ba da zai zo ya ɗauki haƙƙinsu ya ba wani, kaga an zauna lafiya. Kullum ma suna neman haƙƙin da ba haƙƙinsu ba ne, shi yake kawo rashin zaman lafiya a ƙasa. Wannan yana daga ciki.
Wannan yana da gaske. Da haka suka ce al'adlu lugatan masdaru wa huwa ma'khuzatun min maddat adala ya adilu adlan, kama ya kulu Ibn al-Faris, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman lugha, ya ce kalman al'adlu idan ta zo tana zuwa da ma'anoni guda biyu. Ahaduhuma yadullu ala istiwa, ɗaya tana nufi akan daidaita akan abu, ɗaya kuma tana nufin alwijaji, karkacewa akan abu. Shi yasa Hajjaj bin Yusuf yana zaune, wani ya kalle shi ya ce masa anta adilun qasidun, ya ce ku kashe shi. Aka ce ya amirul mu'minin, mutum ya zo ya yabe ka ya ce maka anta adilun qasidun, ka ce a kashe shi. Ya ce ba ku san larabci ba ne, ba ku ji. Abin da ya ce mun, ya ce kai arne ne azzalimi ne, ko kuma kai arne ne dan wuta ne, abin da ya faɗa kenan. Kamar yadda za mu karanto ayoyi a nan gaba a wanda suke nuna haka. Ya ce ai Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, sai ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaga ba za ka ce sannan kafirai suna yin adalci da ubangijinsu ba, a'a, ya'diluna suna karkacewa, ba sa bin tafarkin Allah. Sannan ya ce ai Allah ya ce wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba. Alqasit ba shi wani dan wuta, shi yasa da ya ce masa anta qasitun adilun, ya ce ku kashe shi, saboda shi Hajjaj bin Yusuf yana jin larabci na ban mamaki. To wannan shine abu na farko. Da haka Allah zai ce mana inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Allah yana cewa idan za ku hukunci, ku hukunci tsakanin mutane. Wannan shine adalcin da aka sani ma'aruf, shine tsayar da abu yadda yake. Sannan Allah ya faɗa cikin suratul Nahl a aya ta 76, ya ce wa daraballahu masalan rajulaini. Allah ya buga misalin mutane guda biyu, ahaduhuma abakamu, ɗayan su kurma ne, bebe ne, la yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan komai, huwa kallun ala maulahu, shi nauyi ne ma akan mai gidan shi, aina ma yuwajjihu la ya'tihi bi khair, duk inda ya fuskantar da shi ya ce ya je nan, to in ya dawo ba zai dawo da alheri ba. Sai Allah ya ce hal yastawi huwa, yana shi wannan bawan zai daidai da wanda yake wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim, da wanda yake umarni a yi adalci kuma yana kan tafarki madaidaici? Ai ba za su zama ɗaya ba. Shi yasa Allah yake ce mana inna Allah ya amurukum ko ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Irin wannan adalcin ne Allah ya ce wa in ta'ifatan min al mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu. Sannan Allah ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna, suna yin adalci. Ɗaya kuma wancan adalcin da yake zuwa da ma'anan kafirce ma Allah. Mun kawo wancan ayar. Aya ta biyu ita ma a cikin suratul Naml, suratul An'am, Allah ya ce qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hada fa in shahidu fala tashhad ma'ahum ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآيات الله والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Kaga ya'diluna suna kafirce ma Allah subhanahu wata'ala kenan. Sannan yake ce amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an, waye ya halicci sama da ƙasa kuma yake saukar da ruwa daga sama, fa ambata bihi hada'iqa zata bahjatin, ya fitar da gonaki ma'abuta sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ku ba ku isa ba, ba za ku iya saukar da ruwa daga sama ba. Sannan in ruwan ma ya sauka baka isa ba ka fito da shuka, in ka shuka ta shuka ta ba wanda yake da iko yin wannan. Shi yasa ya ce a ilahun ma Allah, shin akwai wani bauta wanda ya kamata a ban banda Allah? Sai ce ainihin wato balhum qaumin ya'dilu, a su mutane ne wanda suka karkace ma Allah, shi yasa suke bauta ma wani Allah. Da haka suka ce al'adlu istilahan wato huwa al-fasl al-hukumati, shine rarraba hukunci akan yadda ya zo a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Lal hukm bir ra'ayi mujarradi, ba wai hukunci da tsantsan ra'ayi ba kawai. Domin kullum mun ce abin da ya kawo rashin zaman lafiya a duniyan nan shine Allah shi ya halicci duniyar daga babu. Da ya kalli dan adam yana da buƙatar inda zai zauna, ya samu masa da gurin zama, sannan kuma ya ɗauki nauyin kulawa da ɗan adam ɗin. Sai ya kawo dokar, sai ya ce gashi yana so a rayu akan ta. Wasu sai suka kawo tasu dokar, suka ce ba sa so a rayu akan dokar Allah, akan dokar suke so a rayu. Shi yasa duniya ta ki zama lafiya. Amma inda za a koma kan tsarin Allah, za a zauna lafiya ba matsala. Sannan wasu suka ce kamar yadda Imam Sa'adi ya kawo a littafin shi Ar-Riyadun Nadira wa Hada'iqun Nayyira, yake cewa al-adlu shine bazlul huququl wajiba, shine ka bayar da haƙƙin da ya wajaba a kanka, wastawsiyatul mustahiqina fi huquqihim, Sannan mutanen da suka cancanta a wajen wannan haƙƙin ka daidaita su, kowa ka bashi ainihin wato matsayinsa. Yace wannan shine ainihin wato al'adlu. Sannan wato Ibnu Hazm al-Andalusi a littafin shi Mudawatun Nufus ko Mudawatun Nufus yake cewa ainihin wato al'adl huwa an tu'tiya min nafsika alwajiba, shine ka bayar da abin da ya wajaba akan ka na wajibi, sannan ka karɓa abin da ya wajaba akan ka na wajibi ka karɓa. Imamul Jurjani a cikin littafinsa At-Ta'rifatu a shafi na 155 yake cewa al'adlu, idan an ce al'adlu shine al'amrul al-mutawassitu, al'amarin da yake matsakaici, bainal ifradi wat tafri, tsakanin wuce gona da iri da kuma sakaci. Da haka shugaba ana buƙatar ya zamanto ya tsaya tsakiya akan kowane abu, kar ya wuce gona da iri kuma kar ya sakaci. Malamai sun ce abubuwa guda biyu su suka kawo matsala a gwamnatin Sayyidina Umar. Da haka duk shugaban da zai shugabanci ba a so ya zamanto ya siffanti da wannan sifar, zai samu matsala, musamman a irin halin da ake ciki a Najeriya. Shine na farko, Sayyidina Usman yana da haƙuri, haƙurin yayi yawa. Na biyu, yana da yafiya, yafiyar ta yawa. Wa'annan haƙuri da yawa da yafiyar ta yawa su ya haifar ma da gwamnatin shi matsala. Ina fata an fahimta. Ibnu Duraidi yana cewa man zalama nasa tahamu zulmahu wa azza anhu janibahu watama. Duk mutumin da yake taka mutane zaka ga ana kiyaye, ba a taka shi. Sannan duk abin da ya shafi ɓangaren shi zaka ga ana kiyayewa. Sai ya ce wa hum liman lana lahum janibuhum. Su mutane ga duk mutumin da yake tausasa mai, yake jin kansu, yake musu yafiya, yake da haƙuri, sai ya ce azlama minhu min hayati an bata sara, to sun fi zaluntar shi fiye da macijin da ke ƙarƙashin ƙasa. To shi yasa in ka zo da shugabanci ka sa riga sai da na Umar, to sai ka zauna lafiya. Ina ba ta an fahimta. Shine da mutum ya yi abu sai ka auna masa gwargwadon yadda ka auna ya auna, sai ka ga an zauna lafiya. Amma in ka ce za ka yi ta yafiya, za ka yi ta afuwa a harka ta gwamnati, to wallahi za a samu matsala. Wannan yana daga ciki. Sannan suka ce wal adlu fi shari'a shine ibaratun, in an ce adalci a shari'ar musulunci ibara ne ana listiqamati ala tariqil haqqi, shine mutum ya tsaya akan hanyar gaskiya, binistina bima huwa mahduran dinin, da kuma nisantar abin da aka hana addini. Wannan shine adalci. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi nau'ikan mutane guda bakwai, ya ce Allah zai ajiye su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Mun ce abubuwa guda uku sun fi komai sauƙin samu a duniya kuma suna da wahalar samu a lahira. Na farko akwai at-tariqu, hanya. Yanzu idan an tashi daga karatun nan, wani hanyar da ya biyo ba ita zai koma ba, sai hanyar da ya zaɓa sannan zai koma gida. Wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Amma a lahira hanya guda biyu ne kacal, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko dai hanyar wuta ko hanyar aljanna. Ba wani wanda zaka gan shi wai a lahira yana yawon banza ya rasa inda zai shi, a bai isa ba wallahi. Abu na biyu akwai alma'u, ruwa. Duk abin da dan adam yake ta'amuli da shi na siyarwa a rayuwar duniya, ba abin da yake ruwa sauƙi. A lahira kuma babu inda mutum zai ga ruwan gaske ya sa in ba a taukin Kausara ba. Abu na uku shine azzillu, inuwa. A lahira ba inda mutum zai ga inuwa in ba ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala ba. To shi yasa sai annabi da ya ce sab'atun yuzilluhum Allah ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, sai ya ce imamun adil, shugaban da ya shugabanci mutane ya musu adalci. Saboda adalcin yana da wahalan gasken gaske kai shugabanci kai adalci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, Allah wanda ka jibinta masa wani abu daga cikin shugabanci akan al'ummata, fa shaqqa alaihim, sai ya takura musu, fa shaqquq alaihim, shi ma Allah ka takura mai, Allah ya sa shi wahala, Allah ya sa shi bala'i kamar da ya sa mutane cikin bala'i. Wannan kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki za ku ji yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti, ku zan masu tsaye da shaida dan Allah. Sai ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mutum bai shiri da kai, ba ka ga maciji da shi, kuma kai shugaba ne, wata matsala ta taso an kawo a hukunci. Yanzu ka ji bayanin wannan, ka ji bayanin wannan, wanda yake goyon bayan ka shine ba shi da gaskiya, wanda kuma bai goyon bayan ka shine kake da gaskiya. Yanzu ya za a yi? Kaga wannan in ba mutum yana jin tsoron Allah ba, ba zai yin adalci ba. Shi yasa a wata ayar Allah ya faɗa ya ce wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba.
In za ka yi ko magana ne, ka yi adalci, ko da wanda za ka yi magana a kansa ɗan uwanka ne. To shi yasa in ka tashi nan sai ka ce, to wani muna tare da kai, amma tsakani da Allah baka da gaskiya. Sai dai kuma in yamma gurin za ka sha zagi wallahi. Allah ya kiyaye. An fahimta yi. Wannan yasa a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, malamai suka ce wa kana yuraqibu wulatan muraqabatan shadida. Sayyidina Umar yana bibiyar al'amarin shugabanni, wato bibiya mai tsanani. Duk mutumin da ya ɗauki wata amana ya bashi ta shugabanci, to Sayyidina Umar idan sai yana kai. Wa kana yas'alu an-nas anhum, kuma yana tambayar mutane, ya wani yake, ya mu'amala ku da shi, abu kaza ana yi daidai, ba a yi daidai. Wa yastatli'u akbarahum, yana neman labari akan su. Wa kana Muhammad bin Maslama rasul Umar. Shi wannan Muhammad bin Maslama shine dan saƙon Umar ma, yastali ahwalil wulati, shi yake zuwa ma ya je binciko ya halayen waɗanda Umar ya naɗa akan shugabanci. Daga cikin siyasa Sayyidina Umar annahu kana ya ussu bil layli, yakan fito da daddare, wa ya Harisu alal amnil Madina, yana yin tsaro akan lafiyar garin Madina, tsare mai tsanani in ji malamai. Walam yakun yasmahu li kibaris sahaba, duk wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba.